Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Salamu alaikum. Aisha. Aisha.
Kiran ake cewa da kike min da yar halakis.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa?
Baki san me yake faruwa ba, Humaira?
Zi, ki bar kukan nan, ki sauke damuwar da ke zuciyarki, ki gayan abin da ke faruwa. In baki da cikin gayan bata, ina zan iya taimakon ki.
Ke kike da buƙatar taimako, Humaira, ba ni ba. Saboda ke kike halin neman taimako, ba ni ba.
Ni nake da buƙatar taimako? Kamar yaya?
Baki san Suleiman zai ƙara aure ba kenan?
Mana Suleiman din kike magana.
Wane Suleiman zan miki magana da ya wuce mijinki? Wanne ne nake da alaka da shi da ya wuce mijinki? Kuma ƙanwata zai aura. A nan.
Suleiman din ne zai ƙara aure? Kuma Hanan ƙanwarki?
Ƙwarai kuwa.
Ba. Suleiman ne zai aure ƙanwarki Hanan? Suleiman Hanan da take zama a shagona? A'a ba. Ha ba ne. Dan an
Amaryar TikTok baruwanta daƙin mijinta. Amaryar TikTok baruwanta daƙin aure. Amaryar TikTok sai kishi sai damuwa. Kishi kumallon ku ne mata, sai batun damuwa. Ko da gaskiya sai ku nuna wauta, sai ku sa damuwa. Batun duniyar ta ku ce, komai a ƙarƙashin ku yake. Ki iya tarairaya ga muje ki yafi ki je ki sake. Ki daina duban bayan ki, gaban ki za ki ki je ki riƙe. Muryar TikTok. Namiji kamar kwai yake, kamar sitiyarin mota yake. Sakin iya zaki saki, sannan wata za ta bar miki. Ki ringa gyara kanki, ki ringa kula da gida naki. Mace babu kwalliya babu kamshi, nutsuwa babu kin saki. Mace saki gyara, mace saki duba. Ba tsohuwa amma ce sai wata tana na ta kanta. Ko da amarya ko uwar gida sai kin yi tsafta. Zaman aure za yi daɗi. Zaman aure za ki zauna. Zaman aure. Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Humaira, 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 Humaira.
Yanzu zai mene wa Suleiman da Hanan da su ci min mutunci irin wannan? Mene musu da za su ci amana ta? Soyayya kaɗai fa na nuna musu.
Yi haƙuri, Humaira. Ai bata faru ba kuma ba za ta faru ba. Ina iya bakin ƙoƙari na don ganin hakan bata faru ba insha Allahu. Ki yi haƙuri.
Umma ta sani.
Babban abin da ya fi damuna, Umma ta sani da tuntuni sun daɗe suna shirya abinsu, sai da shirin su yayi nisa suka yi yunƙurin sanar da ni. Mama, Hanan fa ƙanwata ce. A ce wai bikinta ya taso ni ban sani ba, sannan ko hoton mijin ban taɓa gani ba, ban san wane ne shi ba. Ya kamata a gaya min wane ne shi.
Zainab, me kike ci na baka ke zuba? Lokacin ki sani ne bai yi ba, amma idan lokacin a sani din yayi, Za ki sani. Wai ma tukunna ma. Ina magana kayan kicin da muka yi da ke. Kin san da akwai abin da fa ba mu siya ba. Kuma ke kika alƙawarin za ki kawo, kin tuna?
To ni da ba a gaya min ma ranar biki ba, ban san komai ba, ta yaya za a yi aman maganar kayan kicin?
Ba kin fiye mita wallahi. Na gaya miki idan lokaci a gidanku ba za a yi bikin nan. Idan lokaci ya yi za ki sani.
Ƙawata, kin iyayenki. Ya isa haka. Tun ku ta sa baki. Sai ba wasa bace ba. Ki ja barki iya haka. Wannan yaƙin nawa ne. Don wallahi duk wani makami da zan ɗauka da zai taimaka min in samu nasara a cikin wannan yaƙin, zan ɗauke shi. Ban damu da dukkan halittun duniya da za su tsine mun ba.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Ma gaskiya nan telan nan ya iya ɗinki sosai. Allah ina yake.
Ke ko baki san sunan shi ba? Sunan shi Salisu Mayan Tela. Shi fa ko gwada mace bai yi ke koma da ya ganki kin kai mishi ɗinki zai miki. Yanzu ke wannan ɗinki, astaghfirullah, in ba shi ba ɗin wa zan ce yau?
Eh, dole ce masa mayan tela. Yanzu ki ce matan aure ma za su iya kai masa kaya ba su ya gwada su ba, tunda kin ga mazajen mu na yanzu ba sa son a dinga gwada musu mata an kai ɗinki. Wallahi amma dai kan ya Amma to gaskiya ka mana sauran kayan da wuri kan lokaci ya ƙure.
Wallahi. Na mishi magana. Ya ce zai kawo.
Gaskiya ka mana kayan amarci.
Mama! Mama!
Kin shigo kina ta mama mama mama. Maybe tana cikin toilet ne ko sallama baki mana.
Dalla rufe min baki, butulun mara amana kawai. Ke yanzu ki rasa me zaki saka wa Humaira sai irin wannan abin? Haka ake yi mata ta ɗauke ki kamar wadda ta haifa, ta ɗauke ki kamar ƙanwa ta jini, sannan ki zo ki mata wannan butulcin, daga ƙarshe ki aure mata miji? Ta cancanci haka daga gare ki?
Ni fa a wannan abu ban ga wani abincin amana ba. In Allah ya riga ya kaddara abu, ya riga ya kaddara, wannan haɗin Allah ne kawai, ki haƙuri mana.
Dalla rufe min baki, wallahi kika sake min magana sai na sharara miki mari.
Ina sharara mata mari, ina jirge miki wannan illata gidan ubanki. Ki ga yarinya da bakin ciki? Wato kin fi son Humaira da baku haɗa jini da ita ba, da wannan ƴar uwarku da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, to wallahi baki isa ba. Me abun bakin ciki a ciki? Me abun wani abun kunya a ciki? Kuma mijinki ne? Balle ki ce an yi abun kunya a aure ku gaba ɗaya?
Ni ma dai mama abin da na gani, me abun haramci a cikin wannan abun gaskiya an fi.
Ni ku faɗa mata.
Dalla rufe min baki.
Wallahi idan kika ce zaki illata ta, ni ma sai na illata ki. Na rantse miki da girman Allah.
Haba mama, Humaira bata cancanci haka daga gare mu ba, musamman a wannan lokacin. Bai kamata mu saka mata da irin wannan abun ba gaskiya mama.
Kinga, ki kiyaye ni. Wallahi idan baki fidda bakinki a cikin wannan magana ba, na rantse miki da Allah sai na tsine miki. Sai na tsine miki. Ki bar yara tun da farin ciki ne ya haɗa su. Su yi abin su na cikin farin ciki, kar ki zo ki lalata musu zaman su. Haramun ne ko mijinki ne? Ai mijinki ne idan ta aure shi ta yi haramci, amma tunda ba mijinki ba ne ban ga dalili ba. Yar baƙin ciki. Wallahi zan illata ki da wannan idan kika ƙara magana. Yar baƙin ciki. Kuna ji? Ku yi harkar ku. Kun ji ko? Baƙin cikin ta ya ƙare mata. Ha?
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Assalamu alaikum. Masoyi, na san ni da kai muna yawan samun rashin fahimtar juna. Wannan kuma a cikin rayuwar ɗan adam wani abu ne da ya zama dole. Yau da daɗi, gobe ba daɗi.
Amma abin da kake ƙoƙarin aikatawa sunansa cin mutunci, ba sunansa jan kunne ba, ba sunansa taka birki daga wani abu da nake aikatawa ba, sunansa tozartarwa, wulaƙantarwa, nuna wa duniya ba kowa bace ba ne.
To me ya faru kike wa'innan maganganun ne?
Ka san me nake magana akai?
Ta ya zan san me kike magana akai bayan ni ba Allah wannan ba ne, ban san gaibu ba.
Batun aurenka da Hanan.
Ke ma kin fara jera kayayyakin mutanen gari da wasu abubuwa haka? Eh? A ina kika samu wannan hoton kuma? Eh? Kin ga masoyiya, akwai yadda zan yi in miki bayani.
Kar ka mun wata magana. Kar ka mun wata magana.
Kin ga.
Kar ka mun wata magana. Magana ɗaya za mu yi da kai. Menene maslaha akan wannan kes ɗin? Ba zan ɗauka ba. Ba zan ɗau wannan cin mutuncin ba yaya. Wannan wulaƙanta na kake shirin yi. Ba na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki daina kukan nan dan Allah, ki tsaya. Wallahi in na miki jawabi wataƙila ki fahimci jawabin. Masoyiya.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Mama, Humaira bata cancanci haka daga gare mu ba mama. Ki duba ki ga kayan ɗaki rabi da kwata ita ta yi mana mama. Sannan kayan anko ma ita ta ɗau nauyi, komai ta mana mama, bai kamata mu yi mata butulci ba.
Ke, dakata. Ke ki ji mi da yarinya da bakin ciki, ni kike wa bakin ciki ko ƴar uwar taki da kuke jini ɗaya? Me muka haɗa da Humaira kuma roƙarta muka yi? Ai ba roƙarta muka yi ba. Ki ji yarinya da bakin ciki, so kike ki ga yanda kike haka ita ma take? To wallahi baki isa ba. Ai ba a newspaper muka ya ganta ba. Kuma shi ya ganta ya ce yana son ta. Kuma wallahi wannan aure kaman an yi an gama duk bakin cikin ki. Ni zaki wa tulun wani wuri? Ni zaki wa rashin mutunci? In ga samu in ga rashi? To ƙarya kike yi wallahi. Wannan aure kaman an yi, kuma na gaya miki. Wallahi, wallahi Zainabu, ki fita bakin ki ya fita daga cikin wannan magana auren. Kamar an yi kamar an gama insha Allahu.
Ni dai ina daɗa baki haƙuri mama, ki yi haƙuri kar mu yi haka.
Ki ji mai yarinya da bakin ciki. Kin ga, tashi koma gidanki. Kar ki dame ni. Kar ki ɓata min rai. Tashi! Ki kukan da idan ki zai.
Amarya, amaryar TikTok.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis Hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon ƙoda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai ga dangi SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ya wa yaron nan shegen kuka dan ƙyar yayi bacci an.
Sadiya, ɗana kike zaki kike cewa yana da masifaffen jarababban kuka? Ɗan nawa, Sadiya. Kin san rabin zaman ki a gidan nan fa yanzu shine. To ni ba na aiki ke taya ni ba. Shine dai rabin zaman ki a gidan nan kuma kina kular da ni, wallahi tattara miki kayan ki zan ki koma ƙauye. Shi fi komai sauƙi, Zaria za ki koma.
A yanzu na ci bai bai da Zaria da su.
Ok, to ki shirya ki kuma dinga iya bakin ki. Dan koya ba zai kalle ni gan wannan magana ba, ballantana ki. Ba na so kake ƙara min a cikin ɓacin ran da nake ciki.
Dama akwai wata magana zan gaya.
Kin san matsala ta da ke?
Shegen bakin kenan ya iya faɗa abin da ba mai amfani ba ne ba. Kar ki ga magana mara ma'ana.
A'a, daman fa magana ce akan wannan figaggiyar yarinya. Kucakar yarinyar nan wacce kika ɗauka kika sa ta a shagon. Ni wallahi anti duk laifin ki na gani. Da ni kika ɗauka kika sa a ofis ɗin nan naki, ai ma rufa wa juna asiri. Amma kika kinkimo yarinya ta zo yanzu wa gari ya waya. Ba ga irin ta nan ba.
To dai kar ki gayan magana, kar ki gayan magana. Banni da su, Sadiya, banni da su. Wai ni ake so a ci amana ta. Habawa, Sadiya, ai duk wanda ya ci tuwo da ni ko miya ya sha. Sai dai inda alkhairi ya zo sai in bar shi shi ma ya ci tuwon. Banni da su, zan yi maganin su. Kwantar da hankalinki.
Yawwa, ai haka nake so dan Allah duk abin da za a yi wa yarinyar nan ki sa ni a ciki.
Ha.
Saboda ni maganar ta ma in ana yi wani kyarma jikina ke yi. Ko a ina na ganta fa zan iya kama ta na naɗa mata duka na kakkarya ta.
A'a, banda duka, ki rufa min asiri ko shago kika zo ko kallon ba ko ma ko ganin ta kika a cikin gidan nan babu ruwanki. Kin ga wannan halin rayuwa yanzu ka kashe mutum ka zo ka shiga uku kina taɓa ta faɗi sai a ce mun yi kisan kai.
A yanda nake tsoron gidan yari.
Kar ki damu, ban mu abun mu a hannun mu. Na san yadda zan yi maganin Sadiya, kwantar da hankalinki.
Sai dai kam.
Ba bacci nake ba, kar ki wani damu.
Shikenan, bari in je kai ya tashi.
To shikenan Sadiya.
Sai da safe.
Na gode, sai da safe. Ta tuna min da takaici.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Oh.
Ana nan dai ana dai abin nan in dai kuka samu waya. Kun dinga wannan ɗauke-ɗauken hoto kenan.
Mama, ko dai za mu yi wannan da ke ne?
Ni kaza rufa min asiri.
Ki san yadda za ki tafi duniya ba ne yanzu sai in tura ki fa.
Ba na so.
Dama miki san me ya faru? Ba me yasa anti zai ta ɗau zafi da wannan abin ne? Yanzu fa ta gama kirana ta ci min mutunci kake inda ta zazzage ni a waya. Ni shi yasa ma ina gamawa tana gamawa tana kashe wayanta dan na ji raina ya fara ɓaci kawai sai na shiga TikTok. Kin ga shine kaɗai abin da zaka yi yanzu ranka a kwance.
Ai ba abin da yake damunta illa rashin sanin kai. Da kuma nuna cewa bare ya fi ɗan uwa. Amma in ba haka ba, me haramcin tsakanin aurenki da Suleiman? Allah bai haramta ba. So ban ga dalilin da zai sa wani kuma ya zo ya shiga cikin wannan magana ce. Ni da abin da nake so da ke kawai. Kada wannan ma ya zama barazana a gare ki, ki janye daga ƙudurinki. Kar ki soma. Yanzu ma aka fara. Sai dai ta mutu.
Haba ke kuwa mama. Ke kin sani ni idan na ce zan yi abu zan yi, in na ce ba zan yi ba zan yi, tunda na ce zan yi ɗin to zan yi, ai ko sama da ƙasa za ta haɗe sai na aure shi.
Good. Good girl. Kin mun yanda nake so, kuma kin haifa a cikina. Haka nake so.
Hajiya mama mu ikon Allah.
A'a, Allah dai ya kai mu lokacin auren nan mu sha bikin mu.
Sai ma mun yi aure ni da shi zaki.
Ai, to ai haka nake so.
TikTok duniya dan haska ki ɗaya sa a
Wa, ni kaza ki rufa min asiri. Kuma ku wanye kalau ku wanye da alheri ku daina. Dan yana ɗauke hankalin ku wurin yin ibada mana.
Baya ɗaukewa mama, ni kin san ina son ina yin ibada amma guda ɗaya za mu yi ina posting shi kenan da na mama ki ce ma.
A'a, ba na Kuma shi kenan an kusa auren ki siriki na kuma ya gani muna ta rawa a cikin TikTok.
Ko guda ɗaya ne ki bari mu yi.
Ke ki rufa min asiri.
TikTok ne fa ba wani abun ba.
Kuma kuma Allah ya sa ku daina. Dan shi yake ɗauke muku hankali wurin yin ibada.
A'a mu dai ba za mu daina TikTok ba yanzu ma muka fara mama.
Oh.
Sai ma mun yi aure ni da shi zaki.
Ai, to ai haka nake so.
TikTok duniya dan haska ki.
A'a ba na.
Bari.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Oh.
Assalamu alaikum. Ah, salamu alaikum. Aisha.
Aisha, ina ta yi miki magana shiru. Me yake faruwa ne? Ba ki jin ina ta sallama?
Suleiman, idan laifi ne maka, ban cancanci irin wannan hukuncin da kake ƙoƙarin yi min ba. Idan kake so ka rama, ba ta wannan sigar ya kamata ka rama abin da na yi maka ba. Suleiman, don Allah kar kai mu hukunci da auren yarinyar da take tamkar ƙanwa a gurina. Ban hana ka ƙara aure ba, amma ba da wannan yarinyar ba.
Ban fahimci me kike nufi da maganar nan take ba.
Suleiman, ka fahimci me nake nufi. Magana auren ka da Hanan nake yi.
Aisha, ban yi zaton za ki damu da maganar auren nan ba. Na ɗauka maganar auren nan zai zame mana alkhairi ne ni da ke.
Alkhairi? Ba na zaton alkhairi daga butulu.
Aisha, ya kamata ki kiyayi abu kalaman da za su riga fita daga bakinki. Kada fa ki manta ni mijinki ne. Na cancanci kalamai masu daɗi daga bakinki ko tausasa, ba maganganu da za su bakanta min ko mugayen kalamai daga bakinki ba.
Suleiman, ban ce kar ka ƙara aure ba. Amma ya za a yi ka auri Hanan, ka haɗa ni a matsayin kishiya ni da ita? Ya yarinyar da take mun zaman shago take tamkar ƙanwa a gurina, za ka haɗa ni zaman kishi ni da ita? Suleiman, na ɗauka ana barin halakko don kunya. Zan iya zaman kishi da kowace ƴa mace a duniya, amma ba zan taɓa zaman kishiya da Hanan ba.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Mama, alfarma na zo nema gurinki. Na san dai kin san alaƙar da ke tsakanina da Zainab tun muna ƙanana.
Sosai.
Nan muke zuwa mu ta wasa, tare muka girma, tare muka tashi. Hanan kuma ƙanwa take a gurinmu. Idan shi yana ganin daidai ne a gurinsa, ya lalata zumuncin da ke tsakaninmu. Ya duba Hanan da take ƙarƙashina a matsayin wacce zai aura. Mama, sai ga kamar ke ba za ki bar hakan ba. Bahaushe ya ce ana barin halakko don kunya. Idan kika bari yaye wannan abin da yake shirin yi, zai tarwatsa zumuncin da ke tsakaninmu. Zai tarwatsa alaƙarmu. Don Allah don Annabi, mama ki wani abu akan wannan magana.
Kamar yadda kika ce tamka. To, Hanan da Suleiman aurensu ba haramun bane ba. Allah kuma bai haramta ba. Kamar yadda kika faɗa, Suleiman da ƙafa da ƙafa ya zo nan ya nemi aurenta, sai in hana shi? Ba ni da dalilin da zai sa in haramta abin da Allah ya halatta. Ba ni da wannan, ba zan kuma yi ba. Kuma da kika ce tamka ɗin, eh tamka ce, tunda ba ciki ɗaya kuka fito da ita ba. Kuma so nake yi, inda na tsaya a tarbiyyarta ki ɗora a kai idan har kin ɗauke ta ƙanwar taki. Ai da wadda baki sani ba, gwara wadda kika sani ɗin zaki iya mata tarbiyya tun da yadda ce ke. Sai ki ɗora akan tarbiyyar da na bata. Amma ba ni da dalili da wani abu da zai sa ni in hana Suleiman yarinyar nan tun da ya zo duk da ake bin aure na arziki. Yayi ya zo ya nemi iyayenta da su bashi ita aure, sai in hana shi, in haramta abin da Allah ya halatta, ba zai yiwu ba.
Shikenan mama, tunda haka kika ce, Ubangiji Allah ya kawo Hanan cikin gidana.
Au, rashin kunya zaki min? Rashin kunya ki tako gidana ki so zaki min rashin kunya? Sai ki je ki samu wani abin ki rufe idan mijinki. I daina ganin mata ina zuwa gurin iyayensu ina cewa ina son su.
Mama, ba rashin kunya nake so in miki ba. Amma ki sani, idan har cin amana ne abin da aka aikata min, idan har zalunci aka yi min, to Allah zai saka min. Auren Hanan da Suleiman, idan har an ci amana ta, Allah zai saka min. Allah baya zalunci, kuma baya son mai zalunci.
Jiba da yarinya, menene abin zalunci? Ke wato kina jin daɗi, ba kya son kowa ya zo ya ji daɗi, to baki saba wallahi kin yi tsararo. Aure kamar an gama daren dan aure na nan. Yar bakin ciki.
Amarya, amaryar TikTok.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure. Amaryar TikTok baruwanta daƙin mijinta. Amaryar TikTok baruwanta daƙin aure. Amaryar TikTok sai kishi sai damuwa. Kishi kumallon ku ne mata, sai batun damuwa. Ko da gaskiya sai ku nuna wauta, sai ku sa damuwa. Batun duniyar ta ku ce komai a ƙarƙashin ku yake. Ki iya